Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Game da shari'ar dai Abdulmalik Tanko wanda ya kashe marigayiya Hanifa, yarinya 'yar shekara 5. To shari'a dai tana canza salo duba da yadda Abdulmalik ɗin har ya samu wani lauya da ke kare shi, wato wanda yake ba shi kariya a gaban kuliya. Wanda dai har Abdulmalik ɗin ya kuma musanta abubuwan da ya amsa tun a farkon shari'ar a bisa laifuffuka da ya aikata, wanda ya ce 'yan sanda ne suka tilasta shi ala tilas ya amsa cewa ya kashe yarinyar, amma dai ya faɗa ne cikin ɗimuwa da kuma wato takura na 'yan sanda, wanda dai hakan ya saka aka fara sauraron shaidoji na ɓangaren gwamnati, wanda aka kawo jami'an tsaron DSS da jami'in 'yan sanda guda ɗaya, wanda suka zo suka amsa tambayoyi a matsayin shaida, wanda dai hakan ya sa ba a bar 'yan jarida sun naɗi bayanansu ba duba da yanayin aikin wato 'yan sandan farin kayan. Mata Abdulmalik ɗin ma dai a yau ta faɗi gaskiya kuma har kotu ta wanke ta. Ga dai rahoton da aka haɗa game da hakan.
Bangaren waɗanda suke ƙara, wato gwamnatin Kano, sun gabatar da shaidu guda uku a gaban kotun a yau, a inda mutum biyu jami'an hukumar tsaro ne na farin kaya wato DSS, sai kuma ɗaya daga cikinsu wani ɗan sanda mai mukamin sufeto na sashen da ke yaƙi da garkuwa da mutane a nan Kano. Sai dai mutum biyun ma'aikatan hukumar ta DSS sun ba da shaidar tasu a gaban kotu ne a cikin sirri ba tare da an ƙyale 'yan jaridu sun shaida ba, wanda kuma hakan daga baya dai an shaida cewa yana da alaƙa da irin yanayin aikinsu na sunkuru, ba sa buƙatar jama'a ko kuma 'yan jarida su shaida fuskokinsu ko kuma sunayensu. Kuma doka ta amince da cewa a duk lokacin da suka zo kotu za su ba da shaida irin wannan. Doka ta sahale cewa daga su sai kotu sai kuma waɗanda kotu ta zaɓa. A inda ɗan sandan Sufeto Ubala Usman ya shaida kotun cewa yana ɗaya daga cikin tawagar 'yan sandan da hukumar ta DSS ta gayyace su, waɗanda kuma akan idansu ne aka je har waccan makaranta da ke Tudun Murtala a inda aka tono gawar Hanifa. Ya kuma shaida cewa daga bisani bayan an je asibiti likita ya tabbatar da cewa marigayiya Hanifa ta rasa ranta ne sakamakon guba da aka bata a cikin ruwan shayi. Kotun dai daga bisani ta karɓi takardar bayanan likita, inda ta shigar a cikin bayanin shari'ar cewa ta karɓi wannan takarda a matsayin hujja. Kazalika ɗan sandan ya kuma gabatarwa da kotu wasu wayoyin salula guda huɗu, ciki kuwa har da guda ɗaya ta mahaifiyar Hanifa a matsayin shaidu domin dai tabbatar da tuhumar da ake yi wa shi Abdulmalik, da kuma guda uku da ɗan sandan ya ce sun gano su ne a lokacin da suke binciken yadda shi Abdulmalik ya yaudari marigayiya Hanifa har ta kai ga ya hallaka ta. Ɗaya bayan ɗaya dai an gabatarwa da kotun shaidun nune guda 10, ciki kuwa har da bajo da kuma hijabin makarantar marigayiya Hanifa, wanda ɗan sandan ya bayyana cewa sun same su ne duka a cikin waccan makaranta ta Northwest da ke unguwar Tudun Murtala, a inda suka tono gawar Hanifa da shi Abdulmalik da kuma Hashim suka haɗa kai suka binne ta. Wanda daga nan dai bayan shafe kusan awanni 7 da mintuna ana sauraron wannan shaida na uku, daga nan dai mai shari'a Malam Usman na Abba ya sanya gobe 4 ga wata domin dai a dawo ɗorawa daga inda aka tsaya. To sai dai na tambayi lauyan wanda ake tuhuma, Barista Muktar Labaran Usman Kabo, a dangane da yadda zaman kotun ya kasance, sai ya kada baki da cewa.
Yau an gabatar da shaidu uku, mun yi suka akan shaidar da suka ba da gaban kotu.
An ga yadda 'yan jarida ba a bar su sun shiga ba, me ya faru ne a wannan lokacin?
Oda ce ta kotu wanda ba a suka abin da kotu ta faɗa. Don kotu ta ce a yi kaza dole a yi, amma mu ma muna ciki. Tunda ɓangaren biyun duk suna gurin, ai kaman kuna nan.
Kun gamsu kenan?
Mun gamsu.
Shi ma lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano Musa Lawan ya bayyana cewa suna da ƙwarin gwiwa domin kuwa irin shaidun da suke da shi a hannu za su tabbatarwa da kotu wannan tuhuma da suke yi wa Abdulmalik.
Kuma yau da yardar Allah mun iya kawo shaidu har guda uku. Biyu daga cikin shaidun sun ba da shaida a yanayi na tsaro. Wannan an yi ne saboda yanayin aikinsu, shi kuma Shaida na uku wanda ɗan sanda ne, yana cikin waɗanda suka yi bincike, ya faɗi abubuwan da suka gano. An shigar da wasu abubuwa na nune wanda a sakamakon binciken aka sassamo wannan abubuwan wanda suke ƙara mana ƙarfi akan ita wannan shari'a. Muna tabbatar muku da cewar da yadda Allah gobe idan aka dawo muna da shaidu wajen guda huɗu wanda za su zo su ba da shaida. Bisa ga yadda kes ɗin ya tafi gobe, za mu iya neman a bamu wata dama zuwa ko sati mai zuwa domin mu kawo shaidunmu na ƙarshe.
A yayin zaman kotun na yau dai, jami'an hukumar ta DSS da kuma 'yan sanda sun yawaita a kotun, saɓanin yadda aka saba gani a baya. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
Make you create space. Make you create space.
Sorry, sorry.
Create space, please. Look, whether we go to open here,
Yau a halin yanzu an fito daga ita wannan kotu mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a a Usman Na Abba, wato kotu mai lamba 5 inda ake gudanar da shari'ar a wayannan mutane, wato Abdulmalik Tanko da kuma mutane biyu. A halin yanzu an fito daga kotu, kuma za mu ji ta bakin shi lauyan da ake kare waɗannan mutane da ake tuhuma, wato wanda ake zargi da kisan ita wannan ɗaliba, wato Hanifa Abubakar. Halin yanzu za mu ji ta bakin shi wannan lauyan da yake kare su. Ranka ya
Yes. Here, ba?
Yayi.
So we not choke the place. Yes. Create space. Create space, Zalla. Let it go. So we don't have time. Create space, please.
Okay, sorry, sorry, sir, sorry, sir.
Okay, let's go, let's go.
Oh, yeah.
No, can you say let's go?
Oh, yeah. Can we start?
Tell us your name and what happened in court today. My name is Emil Osman, as I told you, the Assistant Director Legal Aid Council, representing all the defendants in this case from the Legal Aid Council.
Can you tell us what actually transpired today?
Today, what happened in court is as a result of the promise we initially promised this court that it will be accelerated hearing. So the prosecution called three witnesses, and we started since and up to now we just went out. All were taken, and we've also cross-examined their witnesses.
From your cross-examination, what are the major criteria, issues you discovered?
No, that is Reserved to court. We don't do that. Don't do that.
Any observations?
No, that is reserved to the court because if we make any comment while the case is in court, it's really flagrant abuse of the practice. What we need to do is what we just tell you that so so number of witnesses were called and so so number of witnesses were cross-examined, which I told you.
Two of the witnesses were presented their evidences behind media coverage.
Yes, It's a reserve issue. It's just meant for the court's order, based on the court's order. We cannot challenge that order of the court. If the court orders that you can be done behind the scene, in some situations it's allowed.
As a defendant counsel, do you have problem with that?
I have no problem with that. It's for other reserved questions. We need not to make it public.
Thank you.
Da Hausa Cikakken suna.
Sunansa, sunansa.
Suna Muktar Labaran Umar Kabo.
You sure say you no go change the
Abin da ya faru a takaice, yau an gabatar da shaidu uku kuma mun yi suka akan shaidan da suka ba da gaban kotu.
Kai,
Na'am, kamar a wancan karo da farko da aka shigo an ga yadda 'yan jarida ba a bar su sun shiga ba. Me ya faru ne a wannan lokacin?
A yadda na faɗa ta ɓangaren turanci cewa oda ce ta kotu wanda ba a suka abin da kotu ta faɗa. Don kotu ta ce a yi kaza, dole a yi, amma mu ma muna ciki tun da ɓangaren biyun duk suna gurin, ai kamar kuna ne.
Kun gamsu kenan?
Mun gamsu, kuma adalci za a yi.
Yaushe za a dawo?
Sai gobe.
Me za a yi an dawo?
Za a ci gaba da kiran shaidu da ɓangaren masu gabatar da kara. Thank you.
Wannan shine lauyan masu gabatar da wato lauyan da suke kare, da ke kare waɗanda ake tuhuma a wannan shari'a a halin yanzu kuma. To, nan gaba kaɗan kuma za mu ji ina
Yana ƙasa.
To, a halin yanzu kuma ku ci gaba da bibiyar mu domin ji daga bakin shi lauyan gwamnati, wato kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato MA Lawal, inda kuma dama shi ne mai gabatar da kara, inda zai mana bayanin halin da ake ciki.
Kamar yadda kuke gani kuma, waɗannan mutane aka ɗauko a motar gidan, wato gidan gyaran hali, aka fito da su daga cikin wato harabar ita wannan kotu ta mai lamba 5 da ke Audu Bako. Ok, to a masu bibiyar mu a wannan shafi, sai dai kuma mana afuwa, shi wato mai gabatar da kara kuma kwamishinan shari'a ya ce zai yi bayani, amma nan ɗan lokaci kaɗan sai ɗan huta tukuna sannan ya mana bayani. Saboda ku ci gaba da bibiyar mu domin jin halin da ake ciki, domin mu ji daga gare shi.